El-Rufa'i ya fice daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar SDP. Kishin ƙasa ko kishin al'ummar ƙasa ko kuma kishin kai da kai? Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i ya taka muhimmiyar rawa tun daga shekarar 2014 wajen ganin APC ta tsaya da ƙafarta har ma ta kafa gwamnatin haɗaka. Hakan ya ba shi damar mulkin jihar Kaduna tsawon shekaru 8. Ya bayar da gudunmawa 100% wajen ganin APC ta lashe kujerun mulki, musamman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Sanata Malam Uba Sani na jihar Kaduna. Rikici ya faro asali ne saboda hana El-Rufa'i muƙamin minista, aka kuma hana wanda ya sauya sunansa da shi. Gwamnatin shugaba Tinubu da jagorancin jam'iyyar APC sun juya wa El-Rufa'i baya tun bayan da aka kammala dukkan shari'o'in bayan zaɓe, tun daga matakin tribunal har zuwa kotun ƙoli. Batu mafi ban mamaki da al'ajabi shine rikicin El-Rufa'i da abokinsa Sanata Malam Uba Sani, wanda ya kai ga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Yusuf Dahiru Liman sun yi wa tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i binciken alatsina uwar mai ƙarya. A ƙarshe aka kama shi da handame kuɗaɗe da yawansu ya haura naira biliyan 400. Lamarin da ya kai ga gayyata da kuma kama wasu daga cikin muƙarraban tsohuwar gwamnatin Malam. A 'yan kwanakin nan, El-Rufa'i ya zargi babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara a fannin tsaron ƙasa, Malam Nuhu Ribadu, da haɗa baki da gwamnan Kaduna Malam Uba Sani wajen shirya masa maƙarƙashiya kawai saboda a tozarta shi. Kwatsam a jiya ranar Litinin, El-Rufa'i ya sanarwa da duniya cewa ya fice daga jam'iyyar APC, a nan take kuma ya koma jam'iyyar SDP. Ana hasashen dukkan wasu jigajigai daga jam'iyyun adawa, musamman Atiku da Peter Obi, za su biyo bayan shi. Abin tambaya a nan, El-Rufa'i ya fice daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar SDP. Kishin ƙasa ko kishin al'ummar ƙasa ko kuma kishin kai da kai? Wace gudunmawa kuke tunanin El-Rufa'i zai iya bayarwa wajen karɓar mulki a zaɓukan shekarar 2027? Shin har yanzu El-Rufa'i yana da tasiri a siyasar jihar Kaduna? Za ku iya tafka muhawarar ku a comment section na wannan rahoto. Nafisat Awal, Dimokuraɗiyya TV.